Wannan shiri namu na yau za mu kawo muku cikakken tarihin rashin lafiyan tsohon shugaban Najeriya, marigayi Umaru Musa Yar'adua, tare da kuma rasuwarsa. Za mu kuma kawo muku rikita-rikita tare da tada jijiyoyin wuya da aka ta yi sakamakon rashin lafiyar tasa. Umar Musa Yar'adua ya shugabanci Najeriya ne daga watan Mayun shekara ta 2007 zuwa watan Mayun shekara ta 2010. A lokacin da yake rashin lafiya, hatta mataimakinsa Goodluck Jonathan an hana shi ya gan shi, duk da bukatan hakan da Goodluck ɗin ya yi ta yi. Jonathan gawan shugaban ƙasa Umar Musa Yar'adua kaɗai ya gani a ranar da ya rasu. An zaɓi Umar Musa Yar'adua ne a shekara ta 2007, an kuma rantsar da shi a watan Mayun wannan shekara. A bisa ga kundin tsarin mulkin Najeriya, Yar'adua an rantsar da shi akan zai yi shekara 4, kuma yana da damar sake neman wa'adi na shekara 4. Amma sai dai babu wanda ya tara sani da Allah, ashe Yar'adua ko wa'adi na farko ma ba zai gama ba. Babu wanda ya san ta Allah za ta kasance har sai da ta faru a ranar 5 ga watan Mayun shekara ta 2010. A lokacin shekara 3 kacal ya ɗauka a kan karagar mulki a wa'adinsa na farko. Asalin rashin lafiyar Umar Musa Yar'adua ta faru ne tun yana gwamna a jiharsa ta Katsina. Umar Musa Yar'adua ya yi gwamna a jihar Katsina daga shekara ta 1999 zuwa shekara ta 2007. A lokacin da yake gwamna ya yi ta rashin lafiya, har ta kai wani lokaci aka fitar da shi zuwa ƙasar Germany, inda ya kwashe watanni 6 ana masa jinya. An ce a watanni 6 da ya kwashe a Germany an yi masa dashen ƙoda ne. A lokacin ya samu sauƙi kuma ya dawo jiharsa ta Katsina ya ci gaba da mulkinsa. Haka ya kammala wa'adi na farko, ya kammala kuma wa'adi na biyu. A lokacin da ya gama gwamna, ana masa kallon ya ɗan samu lafiya. A lokacin da ake shirye-shiryen zaɓen shugaban ƙasa a shekara ta 2007, lokacin da Obasanjo shi ma ya kammala wa'adinsa na biyu, mutane da dama sun nuna sha'awar PDP ta tsayar da su a matsayin 'yan takarar shugaban ƙasa. Waɗannan mutane kuwa sun haɗa da Donald Duke, Victor Attah, Peter Odili da kuma sauran mutane da dama. Amma duk waɗannan mutane Obasanjo ya kau da su gefe, ya zaɓi Umaru Musa Yar'adua. A ganinsa Umaru Musa Yar'adua nagartaccen mutum ne. Obasanjo ya mara wa Yar'adua baya, aka kuma tsaida shi ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP. Ko a lokacin da ake yaƙin neman zaɓen zama shugaban ƙasa, wasu mutane sun yi ta hannunka mai sanda kan isasshen lafiyan ɗan takararsu na jam'iyyar PDP. A ganinsu baya da isasshen lafiyan da zai iya jagorantar Najeriya. Yar'adua bai halarci wani ɗaya daga cikin gangamin yaƙin neman zaɓe da suka yi a lokacin ba. Wannan rashin halarta tasa ta ƙara ƙarfafa gwiwar masu cewa Yar'adua baya da isasshen lafiyan da zai jagoranci Najeriya. Ana faman gangamin yaƙin neman zaɓe, Yar'adua kuma na gadon asibiti. Obasanjo ya ɗau waya ya kira Yar'adua. Obasanjo ya sa Yar'adua a ansa kowa, yadda kowa yake jin abin da Yar'adua ke faɗa. Yar'adua ya ce yana samun lafiya. Wannan abu ya sake ɗaga hankalin wasu 'yan Najeriya na ganin cewa ta ya za a yi shugaban ƙasa tun kafin ci zaɓe yana kwance a gadon asibiti. Haka dai aka gudanar da zaɓen kuma Yar'adua ya lashe zaɓe tare da Goodluck Ebele Jonathan a matsayin mataimakinsa. Jikin Yar'adua ya sake motsawa a karon farko a matsayinsa na shugaban ƙasa a watan Afrilun shekara ta 2008. A wannan watan Yar'adua ya fara shan magunan malaria kamar yadda likitansa ya ba shi umarni. Bayan 'yan kwanaki likitan ya ga babu wani sauyi a tattare da jikin Umar Musa Yar'adua, aka sauya masa wasu magunguna. Yayin da ya fara shan sabbin magungunan da aka sauya masa, sai ya fara samun sauƙi. Amma fa kana ganin sa ka san cuta tana damunsa. A lokacin Yar'adua ya fara ramewa, wanda ƙarara kana ganinsa ka san yana cikin damuwa.
Jikin Umar Musa Yar'adua fa ya ƙi daɗi, aka garzaya da shi babban asibitin ƙasa da ke Abuja, inda babban likitan asibitin Dr. Olusegun Ajuwon ya duba lafiyar shugaban ƙasa. Zuwa ranar 12 ga watan Afrilun shekara ta 2008, jikin Umar Musa Yar'adua ya yi tsanani matuƙa. Ya ƙwanjale sosai, kuma kana ganinsa kasan baya cikin hayyacinsa. Kuma wani arashi da ya faru, wannan rana ta 12 ga watan Afrilu ita ce aka tsaida a kan ranar da shugaban ƙasa zai sanya wa hannu wa kasafin kuɗin Najeriya. An riga an gayyato 'yan jarida tare da kyamarorinsu, sun shirya tsaf domin ɗaukar lokacin da shugaban ƙasa yake sa wa hannu a kasafin kuɗin Najeriya. Ƙarfe 10 na safe aka tsaida shugaba Umar Musa Yar'adua zai sanya hannu kan kasafin. Amma gaskiya Umaru yana cikin wani hali, kuma fiskansa ta rame, zai zamana abin tozarci idan aka ɗauke shi a haka aka yaɗa fiskansa wa 'yan Najeriya alhalin yana rame. Dalilin haka sai na kusa da shugaban ƙasa suka yanke shawarin cewa masu ɗaukan hoto na gidan gwamnati ne kaɗai za a ba su dama su ɗauki hoton lokacin da yake sanyawa hannu. Hakan kuwa aka yi. A wannan lokaci Yar'adua yana jin jiki sosai. A lokacin aka yi gaggawa aka shirya aka fitar da Umar Musa Yar'adua zuwa ƙasar Germany. Daga nan babban sakataren watsa labarai na gidan gwamnati Segun Adeniyi ya fitar da sanarwar cewa shugaban ƙasa ya riga ya sanya hannu a kan kasafin kuɗi, kuma yanzu haka ya nufi ƙasar Germany domin zai ga likitansa domin ya duba lafiyarsa. Yar'adua ya tafi ƙasar Germany tare da wasu daga cikin hadimansa, aka kuma kwantar da shi a wani asibiti a ƙasar Germany. Lafiyarsa ta inganta a zaman da ya yi na mako 2 a ƙasar Germany. Ya dawo Najeriya inda ya samu tarba daga jikokin gwamnatinsa tare da wasu gwamnoni. Amma fa maganar gaskiya, har a wannan lokaci Umar Musa Yar'adua bai gama murmurewa ba. Yar'adua ya dawo gida Najeriya ya ci gaba da gudanar da ayyukansa a ofishinsa na shugaban ƙasa. Bai jima daga dawowa daga ƙasar Germany ba, a ranar 20 ga watan Agustan shekara ta 2008, shugaban ƙasa Umar Musa Yar'adua ya sanar da 'yan majalisar zartarwa cewa zai tafi ƙasar Saudi Arabia domin ya gudanar da aikin umara. Ya sanar da su cewa zai bar su bayan an ci abincin rana, sannan idan sun dawo a zaman yamma, mataimakinsa zai ci gaba da jagorantar zamar. Umar Musa Yar'adua ya bar Najeriya zuwa ƙasar Saudiya da nufin zai je ya yi umara, kuma zai ɗauke shi kwana 4, ma'ana zai dawo ranar 24 ga watan Agustan wannan shekara. Amma abin da mafi yawan 'yan Najeriya ba su sani ba shine Umar Musa Yar'adua dai ya tafi ne ya sake ganin likita a ƙasar Saudi Arabia. Bayan ya ɗauki kwanaki kaɗan a ƙasar Saudi Arabia, wata jarida ta intanet Sahara Reporters ta bankaɗo cewa Umar Musa Yar'adua fa ya tafi ƙasar Saudiya ne domin jin jinya, ba wai yin aikin umara ba kamar yadda aka sanar. Daga lokacin kafafen yada labarai musamman na ƙasashen ƙetare suka ɗauki wannan labari na Sahara Reporters suka rinƙa yama ɗiɗi da shi. Hakan ya sa aka ta matsa namba wa makusantan shugaban ƙasa kan su fito su yi wa 'yan Najeriya bayanin ainihin abin da ke damun shugabansu. Kuma wani abin mamaki, wasu da dama daga cikin jigajigan gwamnatin Umaru Musa Yar'adua ba su san me ke tafiya tattare da lafiyar Umar Musa Yar'adua ba. Kuma wani abin da ya ƙara ɗaure musu kai, har ta babban likitan Umar Musa Yar'adua da ke Najeriya, Dr. Banye, baya cikin tawagar da aka tafi da shi ƙasar Saudiya. Wannan ya ƙara zafafa jita-jita da aka yi ta yaɗawa game da lafiyar Umar Musa Yar'adua. Kuma Sahara Reporters sun riga sun bayyana wa duniya cewa ya je Saudiya ne ba don umara ba, sai don jinya. Kada ku manta fa, a baya an masa jinya ne a ƙasar Germany, kwatsam sai aka sauya zuwa ƙasar Saudi Arabia. Alhali duk wani bayanan abin da ke damunsa yana nan a ƙasar Germany. Daga baya an gano cewa wasu jami'ai ne daga ƙasar Amerika Suka je wannan asibiti da aka kwantar da Musa Yar'adua a ƙasar Germany. Kuma an bayyana cewa sun samu wasu bayanai game da cutar da ke damun Umar Musa Yar'adua. Saboda haka makusantansa suka yanke hukuncin zuwa ƙasar Saudi Arabia. Yar'adua ya wuce kwana 4 ya kai kwana 7 a ƙasar Saudiya bai dawo Najeriya ba. A ranar 27 ga watan Agusta, ranar da za a yi zaman majalisar gudanarwa ta tarayyar Najeriya, shugaban ƙasa Umaru Musa Yar'adua yana ƙasar Saudi Arabia, babu wanda zai jagoranci wannan zama. Sai mataimakinsa Goodluck Ebele Jonathan ya jagoranci wannan zama. Amma shi kansa Goodluck baya da wani sahihan bayanai kan me ke tafiya da Umaru Musa Yar'adua, balantana ya faɗa wa 'yan majalisar zartarwa. Ya sanar da 'yan majalisar cewa har yanzu nan fa ban samu damar magana da Umaru Musa Yar'adua ba. Duk lokacin da na kira wayansa sai dai in samu ADC-sa ko kuma mai tsaronsa. Bayan kammala zaman, 'yan jaridu kuma na nan jibge na jiran jawabi daga shugabannin wannan zama. Amma ministan yaɗa labarai na wancan lokaci John Ode da kuma ministan harkokin waje Ojo Maduekwe sun bayyana wa 'yan jarida da ke tare a wajen cewa shugaban ƙasa zai dawo Najeriya cikin kwanaki ƙalilan masu zuwa. John Ode ya ce, "A iya sani na, shugaban ƙasa Umaru Musa Yar'adua a yanzu haka dai na gudanar da aikin haji, so ba zan iya cewa ga yaushe ko kuma ga ranar da zai dawo Najeriya ba, tunda aikin umara aiki ne na addu'a." Shi kansa John ɗin bai yarda da abin da yake cewa ba, amma babu yadda ya iya, tunda dole sai ya ce wani abu ma 'yan Najeriya a game da halin da shugabansu ke ciki. Makusantan Umaru Musa Yar'adua sun kai shi ƙasar Saudi Arabia ne a cikin matuƙan sirri, ta yadda har da dama daga cikin ministocinsa da kuma mataimakinsa Goodluck Jonathan ba sa da masaniyan komai da ke faruwa tattare da shugaban Yar'adua. Waɗanda kawai suka san me ke tafiya shine uwar gidan shugaban ƙasa, babban jami'in tsaronsa da kuma ADC-sa. Yar'adua ya kwashe makonni 2 ba tare da yawo Najeriya ba, sa'annan kuma bai miƙa mulki wa mataimakinsa Goodluck Jonathan ba. Wannan ya ƙara tayar da hayaniya a Najeriya saboda wannan gibi da aka samu na shugabanci. A ranar 2 ga watan Satumban shekara ta 2008, aka samu wani sabon labari cewa Umaru Musa Yar'adua ya yi magana a karon farko ta waya da mataimakinsa Goodluck Jonathan da kuma shugaban majalisar dattawa David Mark da kuma kakakin majalisar wakilai Dimeji Bankole. Bayan kwana 17 da barinsa Najeriya, Umaru Musa Yar'adua ya dawo Najeriya ya kuma ci gaba da gudanar da ayyukansa na shugaban ƙasa. Yana dawowa gida Najeriya, abin da ya fara yi shine koran ambasada Babagana Kingibe, wanda shine sakataren gwamnatin tarayya. Dalilin korarsa kuwa shine an ba mai Yar'adua rahoton cewa a lokacin da yake jinya a ƙasar Saudi Arabia, Babagana Kingibe ya riƙa yamaɗiɗi da shi a arewacin Najeriya, yana tattaunawa da wasu sarakunan yankin kan yiwuwar cire Umaru Musa Yar'adua saboda ba shi da lafiya. Bayan ya ci gaba da aikinsa, Umaru Musa Yar'adua ya shirya wata tafiya zuwa wata gonar shanu da ke Obudu a jihar Cross River. Ba a gayyaci 'yan jarida ba a wannan tafiya saboda abin da ka iya kaiwa ya komo game da lafiyar Umaru Musa Yar'adua. Ai kuwa sun yi hasashe mai kyau, domin kuwa tafiyar ba ta yi ba saboda jikinsa ya sake motsawa. Haka ya kwashe makonni 2 a Aso Rock ba tare da zuwa ofishin shugaban ƙasa ba saboda ana masa jinya. Wannan ya ƙara zafafa yanayin da ake ciki a Najeriya, kuma makusantansa fir sun ƙi bayyana wa 'yan Najeriya me ke damunsa. Bayan makonni 2, Umar Musa Yar'adua ya ɗan samu sauƙi, ya fara zuwa aiki, amma kana ganinsa babu ƙarfi a jikinsa, hasali ma da ƙyar yake samu ya yi aiki na awanni 5 a rana. Kuma a hakan ma akwai ranakun da baya zuwa ofis. Rashin lafiyar tasa ya janyo tsaiko ga tafiyar da al'amura a ƙasar nan, sakamakon hukumomi da dama ba za su iya yin wani aiki ba tare da amincewar shugaban ƙasa ba. An yi kuma ta soke mitin-mitin da aka tsara za a gudanar da shugaban ƙasa. A ranar 20 ga watan Yunin shekara ta 2009, Shugaban ƙasa Umaru Musa Yar'adua ya tafi ƙasar Togo domin halartar zaman ƙungiyar raya ƙasashen Afirka ta Yamma, ECOWAS. Shugaban ƙasar na Togo, Faure Eyadema, ya gayyaci Umaru Musa Yar'adua a matsayinsa na babban baƙo domin ya dudduba wasu muhimman ayyuka da ya gudanar a ƙasar. Ba zato ba tsammani jikin Umaru Musa Yar'adua ya sake motsawa, yanda ya taku 20 daga nan ya tsaya cik ya gagara motsawa. Nan take shugaban ƙasa Umaru Musa Yar'adua ya yi ishara wa edinsa Kwanar Mustapha Dennis cewa jikinsa fa ya motsa. Edis nasa ya yi gaggawan kare shi kuma ya ɗauke shi zuwa wani ɗaki. Shugaban ƙasar na Congo ya tausaya wa babban bakon nasa, yadda ya bashi duk taimakon da ya kamata ya bashi. Wannan abu da ya faru ya sake nuna cewa lallai shugaban ƙasa Umaru Musa Yar'adua yana buƙatar duba lafiyansa cikin gaggawa. Wata ranar Juma'a, ranar 14 ga watan Agustan shekara ta 2009, aka sanar da 'yan Najeriya cewa shugabansu Umaru Musa Yar'adua zai fita ƙasar waje domin duba lafiyarsa kuma zai dawo cikin mako ɗaya. Ya yi wannan tafiya kuma ya dawo cikin Najeriya cikin mako ɗaya kamar yadda aka sanar. Ya ɗan murmure, amma bayan kwanaki ƙalilan jikinsa ya sake tasowa. Cikin gaggawa aka sake mai da shi ƙasar Saudi Arabia. A ranar Litinin 23 ga watan Nuwamban shekara ta 2009, babban sakataren watsa labaran shugaban ƙasa Umaru Musa Yar'adua, Segun Adeniyi, ya fitar da sanarwa yana mai cewa shugaban ƙasa Umaru Musa Yar'adua ya bar Abuja zuwa ƙasar Saudi Arabia a yau. Ya tafi ne kuwa domin duba lafiyarsa a Jidda. Wannan shi ne karo na uku na zuwa neman lafiya da Umaru Musa Yar'adua ya yi a cikin watanni 2 kacal. A wannan lokaci, Umaru Musa Yar'adua ya shafa makonni yana jinya a ƙasar Saudi Arabia, kuma an gano cututtuka da dama ciki har da na zuciya da suke damunsa. Najeriya ta faɗa cikin ruɗani saboda Umaru Musa Yar'adua ya bar ƙasa ba tare da miƙa mulki wa mataimakinsa ba. An yi ta kiraye-kirayen cewa shugaban ƙasa Umaru Musa Yar'adua ya miƙa mulki wa mataimakinsa Goodluck Ebele Jonathan. Amma makusantan Umaru Musa Yar'adua suka yi ƙememe, suka kankama komai, suka hana Umaru Musa Yar'adua miƙa mulki wa Goodluck Ebele Jonathan. A lokacin da Yar'adua ke jinya ƙasar Saudi Arabia, wa'adin babban alƙalan Najeriya ya ƙare. Najeriya ta sake faɗawa wani ruɗani kan wane ne zai rantsar da sabon babban alƙalin Najeriya, saboda ba a miƙa mulki wa Goodluck Ebele Jonathan ba. Justice Idris Kutigi, wanda wa'adinsa ya ƙare, ya yi gaban kansa ya rantsar da sabon babban alƙalin alƙalai na Najeriya, mai shari'a Katsina Alu. Wannan abu bai taɓa faruwa ba a tarihin Najeriya. Hakan kuma ya haifar da soke-soke a 'yan Najeriya. Mai shari'a Kutigi ya kara matakin da ya ɗauka cewa yana dogaro da wasu sashi-sashi ne na kundin tsarin mulkin Najeriya. Har yanzu dai a wannan lokaci da Umar Musa Yar'adua ke jinya a ƙasar Saudi Arabia, akwai buƙatar ya sanya hannu a kasafin cike gibi da yake gabansa. Yar'adua baya Najeriya, haka aka ɗauki kasafin kuɗin zuwa Saudi Arabia domin sa hannunsa. Ya isa garin Jidda na ƙasar Saudi Arabia a ranar 26 ga watan Disamban shekara ta 2009. Babban sakataren Yar'adua, wanda shi ke tafe da wannan kasafin kuɗi, aka ɗauke shi aka kai shi asibitin Faisal da ke ƙasar ta Saudi Arabia. Sakataren ya samu ganawa da likitan da ke kula da shugaban ƙasa Umar Musa Yar'adua, amma ya sanar da shi cewa Umar Musa Yar'adua yana bacci. Ya kuma ce masa idan ya tashi a bacci za a kira shi ya gana da shi. Haka sakataren ya kwashe kwanaki da dama a ƙasar Saudi Arabia bai samu ganin Umar Musa Yar'adua ba. Daga ƙarshe ma aka ce masa ya ajiye kasafin kuɗin, shugaban ƙasa zai sa wa hannu idan har ya samu lokaci. Haka ya ajiye kasafin kuɗin, sa'annan ya dawo washe gari ya ɗauka ya samu an riga an sa hannu. Shi dai da idonsa bai ga lokacin da Umar Musa yake sanya hannu wa kasafin kuɗin ba. Saboda haka ba da tabbacin cewa Umar Musa da kansa ne sa wa hannu ko kuma wanne ya sa hannu. Haka dai ya dawo da kasafin kuɗin a ranar 29 ga watan Disamban shekara ta 2009.
'Yar'adua ya ci gaba da jinya a ƙasar Saudi Arabia. 'Yan Najeriya kuwa suka ci gaba da kiraye-kirayen cewa ya miƙa mulki wa mataimakinsa Goodluck Ebele Jonathan. Har aka shiga sabuwar shekara ta 2010, shugaban ƙasa baya Najeriya. A cewar babban lauyan gwamnati Michael Andoka, ya ce shugaban ƙasa zai iya mulkin Najeriya daga ko'ina yake a faɗin duniya. Wannan batu nasa shi ma ya ƙara zafafa yanayin da ake ciki a Najeriya, aka kuma riƙa sukansa saboda wannan kalamai nasa. A ranar 29 ga watan Janairun shekara ta 2010, Janaral Yakubu Gowon, Alhaji Shehu Shagari da kuma Anas Shonekan, waɗanda dukkaninsu tsoffin shugabannin Najeriya ne, suka shiga sahun masu kiran cewa Umaru Musa Yar'adua ya miƙa mulki wa mataimakinsa. Mutane da dama ma sun ta wannan kiraye-kiraye, amma sam abu ya ci tura. Ministan yaɗa labarai na wannan lokaci, Profesa Dora Akunyili, ita ma ta shiga sahun masu wannan kira. A cewarta, duk da ita ce ministan watsa labarai na Najeriya, bata san abin da ke faruwa tattare da shugaban ƙasa Umaru Musa Yar'adua ba. A daidai wannan lokaci, shugaban ƙasa Umaru Musa Yar'adua ya kwashe kwanaki 70 a ƙasar Saudi Arabia. A lokacin sai aka fara yaɗa jita-jitar cewa shugaban ƙasa Umaru Musa Yar'adua fa Allah ya yi masa cikawa, kuma an ɓoye gawarsa ne a wani waje. Yayin da wannan jita-jita ta yaɗa ko'ina, hasali ma wasu 'yan Najeriya da dama sun gamsu. Sai kafar yaɗa labarai ta BBC Hausa ta hira da Umaru Musa Yar'adua. Wannan shine tabbatar da cewa yana raye. Ko daga jin wannan murya ta Umaru Musa Yar'adua, kasancewa yana jin jiki. A daidai wannan lokaci ne shugaban majalisar dattawa na wancan lokacin, David Mark, ya yi zama da babban alkali na Najeriya tare da kuma wasu 'yan majalisu, suka yi amfani da wasu sashi na kundin tsarin Najeriya, suka yanke shawarar miƙa mulki wa Goodluck Ebele Jonathan a matsayin muƙaddashi kafin dawon Umar Musa Yar'adua. Wannan shine karo na farko da aka yi amfani da waɗannan sashe-sashe na kundin tsarin mulkin Najeriya aka ba da mulkin Najeriya a matsayin shugaban ƙasa mai riƙo, wato acting president. Shugaba Jonathan ya ci gaba da gudanar da mulkinsa a matsayin shugaban riƙo. A lokacin da makusantan Umaru Musa Yar'adua suka fahimci cewa Goodluck Ebele Jonathan ya amshi mulkin Najeriya a matsayin shugaban riƙo, sai suka gaggauta dawowa da shi Najeriya. A zahiri a lokacin jikin Yar'adua ba wai ya wani samu sauƙi ba ne, amma makusantansa sun dawo da shi Najeriya domin a cewar su za su ci gaba da masa jinya a Aso Rock Villa, wataƙila don kada mulki ya kubuce musu. Makusantan Yar'adua sun yanke shawarin cewa za su dawo da shi Najeriya, amma ba za su iso da tsakar rana ba, za su bari sai dare ya raba kafin su shigo Najeriya, saboda kada 'yan Najeriya su ga yanayin da ke ciki. Haka ko suka yi nasarar dawowa da shi cikin tsakiyar dare. Amma ba su sani ba cewa 'yan jarida, musamman waɗanda suke aiki a ƙasashen ƙetare, suna bin diddigin wannan labari na rashin lafiyar Umaru Musa Yar'adua. Wasu daga cikin kafafen yaɗa labarai ma sun tura wakilansu zuwa ƙasar Saudi Arabia yadda suke bin diddigin abin da ke faruwa tare da Umaru Musa Yar'adua. Waɗannan 'yan jarida an tsegunta musu labarin cewa za a dawo da Yar'adua Najeriya. Saboda haka suka sanar da abokan aikin su da ke Najeriya. Ai kuwa tun suka yi da fifi a filin jirgin sama na Abuja da kyamarorinsu. Kai, kafar yaɗa labarai ta CNN ta isa gurin, ta ɓoye kyamaranta a wani gefe a filin jirgin saman. Haka ta watsa saukar Umaru Musa Yar'adua kai tsaye wa duniya. An iso da Yar'adua filin jirgin saman ne da misalin ƙarfe 1:45 na dare. Makusantan Yar'aduwan sun so su sammaci 'yan Najeriya ne su shigo da shugaban ƙasa Umar Yar'adua a lokacin da suke bacci. Kwatsam ba su san cewa an tsegunta wa 'yan jarida wannan shirin nasu ba. Saboda haka 'yan Najeriya da suke farke a wannan lokaci sun kalli dawowan shugaba Yar'adua Najeriya kai tsaye daga kafofin yaɗa labarai, musamman na ƙasashen ƙetare.
Daga nan aka ɗauki Umar Musa Yar'adua aka kai shi gidansa da ke Presidential Villa. Aka kuma ci gaba da kula da shi, sai dai ɗauki makonni ba tare da ba da dama wa mutane su gan shi ba. Har shi kansa shugaban ƙasa na riƙo Goodluck Ebele Jonathan ba a ba shi dama ya gana da Musa Yar'adua ba. Babu wani ministan da aka ba shi dama ya ga shugaban ƙasa Umaru Musa Yar'adua. Hasali shi ma shugaban majalisar dattawa ba ba shi dama ba, haka kakakin majalisar wakilai. Wanda ka iya ganin Yar'adua kawai daga matarsa Turai, sai ADC-sa, sai kuma jami'in tsaronsa. Jikin Yar'adua ya ci gaba da tsananta, aka kuma ci gaba da kiraye-kiraye a Najeriya kan cewa Yar'adua ya ajiye, ba zai iya ba. Bayan da aka ci gaba da cece-kuce, sai aka ba da dama wa wasu malaman musulunci su ga Umar Musa Yar'adua. Aka kuma ba mu wasu fastoci dama su ma su ga Umar Musa Yar'adua. An ba wa malaman addinin dama ne kuwa saboda su gudanar da addu'o'i wa Umar Musa Yar'adua na samun lafiya. A ranar 5 ga watan Mayun shekara ta 2010, Allah ya cikawa wa Umar Musa Yar'adua. Ya rasu ne da misalin ƙarfe 8:40 na daren wannan rana. ADC-sa da kuma babban jami'in tsaronsa suka garzaya zuwa wurin Goodluck Ebele Jonathan a matsayinsa na shugaban riƙo. Suka kuma sanar da shi game da rasuwan Umar Musa Yar'adua. A lokacin Goodluck Jonathan ya kira shugaban majalisar dattawa, mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro da wasu jagoran gwamnati, inda suka masa rakiya zuwa wajen ganin gawar Umar Musa Yar'adua. Bayan isarsa, ya gana da matar shugaban ƙasa Umaru Musa Yar'adua Turai, ya kuma haura sama ya ga gawar Umar Musa Yar'adua. Wannan shine karo na farko da Goodluck Ebele Jonathan ya ga Musa Yar'adua cikin watanni da dama na rashin lafiyarsa. A washe gari, ranar 6 ga watan Mayun shekara ta 2010, aka ɗauki gawar Umar Musa Yar'adua a jirgin sama zuwa jiharsa ta haihuwa Katsina, aka kuma gudanar da jana'izarsa. Allah Ubangiji ya gafarta masa. Idan kun ji daɗin wannan shiri, kada manta da maganan tukwicinmu na danna subscribe. Mun gode, mu tara a shiri na gaba.